Yanka 'yar gidan Adaman Kamaye. Wato a satin da ya gabata ana ta labarin ake ta jita-jita an kashe 'yar gidan Adaman Kamaye, inda wai kishiyarta ta sa aka yanka ta. To Adama ta magantu, ba haka abin ya kasance ba. Akwai wata baiwar Allah da mijinta, wanda mijin nata yake son ita 'yar gidan Adaman Kamaye, ma'ana zai aure ta a matsayin mata ta biyu, za ta zama kishiya ga waccan mata. Hakan ya sa ita kuma waccan matar ta yi baƙin hali irin nasu na wasu matan, inda ta hayo ƙaratan 'yan daba, inda ta kawo su har gida, aka nemo ita 'yar gidan Adaman, suka ɗauke ta suka kai ta wani kango suka yanyanke ta. To shine yadda labarin ya kasance, yayyankar ta aka yi ba yanka ta aka yi ba. To amma tuntuni kotu ta ɗau mataki ta inda ta kame 'yan daba har sun girba abin da suka shuka, suna gidan ɗan Kande, inda ita ba kuma matar da ta ɗauko sun an ladabtar da ita. Wannan shine abin da ya faru. Ita kuma 'yar gidan Adaman Kamaye tana asibiti tana karɓar magani a halin yanzu. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ƙara sauƙi, kuma Allah ya raba mu da sharrin zuciya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku danna ƙararrawar sanarwa don samun labarai akai-akai.